يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, a inda muke kawo muku shiri na musamman mai taken ibada da hukunci. Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, darussan mu da suka gabata mun yi bayanai game da abin da ya shafi ainihin ahkamul jana'iz, hukunce-hukuncen jana'iza, tun da kan rashin lafiya da ainihin magunguna da yadda ya kamata mara lafiya ya kasance da mai jinya, da yadda ya kamata mutum ya yi mu'amala da ɗan uwanshi a lokacin da bai da lafiya, da fararren ainihin ziyartar mara lafiya, musamman kasancewar ziyarar mara lafiya ibada ne. Muna cikin wannan bayani akan ziyartar mara lafiya, sai kuma ainihin lokaci ya mana halin nasa. Muka ce a yi haƙuri, idan Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da ku, wato haɗuwa da ku a shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yan uwa musulmi, kamar yadda muka gabatar cewa gaida mara lafiya ibada ne, sa'annan kuma haƙƙi ne akan musulmi ga ɗan uwan shi musulmi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa haqqul muslimi alal muslimi sittun, haƙƙin musulmi akan ɗan uwan shi musulmi guda shida ne. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan bai da lafiya ka je ka gaishe shi. Kuma muka yi bayani akan yadda alkhairin da gaida mara lafiya yake jawowa yana gusar da ƙiyayya da gaba da nurkufarci da duk wata matsala tsakanin musulmi da musulmi. Idan bai da lafiya ka je ka gaishe shi, yakan jawo yayewar wannan matsalar. Ko kuma idan abin farin ciki ya same shi ka taya shi murna, ko idan abin bakin ciki ya same shi kai mishi jaje. Wannan duk tsari ne na addinin musulunci wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu a kai, kuma ya aka yi dace. Musamman ɗabi'ar Hausawa ta yi daidai da wannan, ba kuma Hausawa kaɗai ba, da Fulani da Yarabawa da sauran ƙabilu. In dai mutum yana da alaƙa da musulunci, za ka ga a ɗabi'u akan je a gaida mutum mara lafiya, akan je a taya mutum murna, akan je a taya shi jaje idan wata damuwa ta same shi. To 'yan uwa musulmi, gaida mara lafiya yana da falala ko bai da falala? Gaida mara lafiya yana da falala. Hasali ma yana daga cikin abin da yake haifar da mutum ya fada cikin rahmar Allah tsundum, ya kasance mutum ne mai ziyartar marasa lafiya. Hadisi ya tabbata daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, wanda yake Sayyidina Aliyu sarkin Annabi ne, kuma sahabin Annabi ne, kuma yana ga cikin ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidin. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul man ata akhahu almuslima a'idan masha fi kharafatil jannati hatta yajlisa fa idha jalasa ghamarathu ar-rahmah fa in kana ghudwatan salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsiya wa in kana masa'an salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man ata akhahu almuslima aidan, duk mutumin da ya je gurin dan uwan shi musulmi bai da lafiya ya je gaishe shi, masha fi kharafatil janna, to yana tafiya ne a farfajiyar aljanna, hatta ya jilisa, har ya samu guri ya zauna. Fa idza jalasa gamarathu rahma, Idan mutum ya samu guri ya zauna a asibiti ne ko a gida, to rahama za ta lulluɓe shi. Fa in kana gudwatan, idan da safe ya je gaida mara lafiya, salla alaihi 70,000 malakin hatta yumsi, sai mala'ikun Allah guda ainihin 70,000 su dinga yi mishi addu'a, suna mishi salati har yamma ta. Wa in kana masa'an, idan kuma da maraice ne da yamma, salla alaihi 70,000 malakin, mala'iku 70,000 za su yi mishi ainihin salati da addu'a hatta yusbiha, har garin Allah ya waye. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami, namban hadisi na 782. Allahu akbar. Jama'a, wani abu sai sunna. Jama'a, wani abu sai bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka kaddara, ka suranta, yaya za a yi, wace ibada ce za ka yi a ce mala'ikan Allah wanda yake la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yayi maka addu'a, yayi maka salati, mala'ika ba ɗaya ba, mala'ika 70,000. Wata maganar idan ba dan ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma da isnadi ingantacce, sai ka kwakwalwarka ba za ta iya kamawa ba. To amma ba mamaki, dama mu aqidar mu ahlu sunna wuyatta hadisi ya tabbata. Idan hadisi ya tabbata, duk nauyin shi, duk faɗin shi, mun yadda, mun yadda kuma za mu yi aiki da shi. Da haka yan uwa musulmi, wannan ibada mu raya ta, mu zama masu gaida marasu lafiya. Wannan ya ga cikin muhimmai abubuwa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma al'ummar musulmi suka yi sakaci da ita. Za ka ga abin takaici, waɗanda ba musulmai ba sun yi amfani da waɗannan damammakin, suna zuwa gaida mara lafiya, suna zuwa gidajen marayu, suna taimaka musu da abinci da sutura da tufafi da kula da su da magani. Idan aka samu mai raunin imani, sai ga ya fita daga musulunci. Mutum nawa ne cikin 'ya'yan al'ummar musulmai waɗanda ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi, al'ummar musulmi suka yi watsi da shi, waɗanda ba musulmi ba suka zo suka raba shi da addini? Mutum nawa ne yake kan tafarkin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bai da lafiya, yana cikin wahala, a manta da shi? Wani maladan ne, wani maliman ne, wani mai gadin masallaci, wani malamin makaranta ne, wani Alaramma ne, wani ɗan agaji ne. Sai kaga ɗan agaji yana addini shekara 30, yana yin agaji, yana yin agaji shekara 20, yana yin kiran sallah shekara 15, yana limanci, amma sai rashin lafiya a rasa wanda zai ɗauki nauyin shi. Saboda al'ummar musulmi a yau mun bar rayuwarmu a watse, duk mun manta waɗannan nasus ɗin. Gaida shi ma a je a asibiti ma sai ya gagara, ballantana ɗauki lalurar shi. Mutum nawa ne ahlu sunna yake bin sunna, saboda sakacin wasu daga cikin ahlu sunna, sai 'yan bidi'a da 'yan shi'a sai su je su gaida shi, su ba shi abinci, su ba su sutura, da haka da haka har su ribace shi ya bar addinin musulunci ya koma yanayin addinin shi'anci. Allah ka tsare mu kuma ka kare mu, ka sa mu tsira da imaninmu da mutuncinmu. Yan uwa musulmi, gaida mara lafiya ibada ce mai girma, kuma ibada ce mai falala, kuma ibada ce wadda take jawo mutum rahama, kuma take jawo mishi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan ibada ya kamata al'ummar musulmi mu lura da ita kuma mu dinga kula da ita. Wannan hadisi da ya gabata ya karantar da mu cewa gaida mara lafiya yana haifar da salatin mala'iku ga bawa, da safe ka je ko da maraice. Wannan bai takaita wai gaida mara lafiya sai da safe ko da maraice ba, a'a, ana nufin duk lokacin da ka je. In aka ce da safe, ya shiga daga safe da hantsi da rana. In aka ce da maraice, ya hada da maraice da magariba da bayan isha'i. Da haka duk lokacin da ka je cikin waɗannan lokuta biyu ka gaida mara lafiya, to zai sa ka samu wannan daraja, kamar yadda hadisi ya tabbata wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito da hadisi hasan, kuma da hadisin da Imamu Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami. Bayan wannan, yan uwa musulmi, ibadar gaida mara lafiya tana ta'asiri matuƙa ga zamantakewan al'ummar musulmi. Kuma kamar yadda muka faɗa, yana ga cikin haƙƙin musulmi, musamman idan ya zama ɗan uwa ne. A ce mahaifinka ne ko mahaifiyarka, wanka ko ƙaninka ko kawunka ko babbanka ko kuma makwabcinka ko aboki, yakan ƙara ƙulla alaƙa. So da yawa kakan ji wani yakan ce, wani har in yi rashin lafiya in kwanta asibiti bai je ya gaishe ni ba. To kaga ashe rashin gaida mara lafiya na haifar da ƙiyayya da gaba. Kamar yadda ya kamata mu kuma al'ummar musulmi mu dinga bibiyan yan uwanmu, shi yasa aka shar'anta sallar juma'a da sallar ainihin jam'i. So da yawa sahabbai sukan gane wane bai da lafiya ko yayi tafiya ko yana da wata matsala idan ba a gan shi a masallaci ba.
Don haka kullum mu dinga bibiyan 'yan uwanmu, mu dinga gano halin da suke ciki, don idan sun shiga cikin kunci mu ainihin tarbo su, musamman rashin lafiya ko talauci ko wani abu makamancin haka. Sa'annan ibada ta ziyarar mara lafiya yana ga cikin manya-manyan ibadu, ayyuka na ƙwarai wanda yake kusantar da bawa zuwa ga Allah. Kuma gaida mara lafiya yana ga cikin manya-manyan ibadu waɗanda suke jawo mutum rahama da gafara da samun aljanna. A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka damar ziyartar mara lafiya, shin mara lafiyan nan ɗan uwanka ne ko ba ɗan uwanka ba, ko haka kawai ka je asibiti ka gaida mara lafiya, to akwai wasu ladubba wanda shari'ar musulunci ta shirya maka ka yi ma ainihin wanda yake bai da lafiya. Na daga ciki, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ka zuwa gaida mara lafiya, ka yi ƙoƙarin sa mishi inshirahi sadr, ka sa mishi ainihin sanyin zuciya, ya sami yalwar zuciya. Daga ciki ka yi mishi bishara da lada da kuma ainihin samun lafiya. Domin hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa babu wani mutum da zai rashin lafiya ko kuma wata musiba za ta same shi face an kankare mishi zunubinsa. Manzo Allah ya ce hatta shaukata yushaku, hatta kaya wannan idan ka taka sai an kankare maka zunubi. Da haka lokacin da ka je gaida mara lafiya ka ga yana wash kash yana kuka, ka ce bawan Allah ka yi haƙuri, wannan rashin lafiyar kafara ce. Ka ja mishi waɗannan hadisai cewa babu wani mutum da wata musiba za ta same shi daidai da ƙaya, balantana ce an maka operation ko kuma an yanke maka kafa ko kana fama da ciwon sikila ko kana fama da hawan jini ko ta cuta, sai kai ma mutum bishara da cewa ai za ka warke, sa'annan kuma lada za ka samu, domin duk wannan rashin lafiyar taka kafara ne, ana kankare maka zunubi. Sa'annan kuma ka kaɗaitar da shi da samun lafiya, ka tuno mishi ainihin Alhaji wane rashin lafiya, shi da sai da ya daɗe bai san wanda yake kan shi ba, yanzu gashi ya warke, yanzu ma yana Lagos ko ya tafi Umara ko ya tafi Ibadan ko ya tafi Ghana ko ya tafi Kamaru ko ya tafi Niger, yana ne ya ci gaba da harkokin shi. To sai mara lafiya ya dinga jin ƙarfin cewa ashe fa wannan zaman da yake yi kafara ne, ashe kuma wannan rashin lafiyar zai iya warkewa. Domin wasu da ya shiga rashin lafiya sai ya ɗauka mutuwa zai, a'a, rashin lafiya bai kawo mutuwa. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Mutum nawa ne lafiyayye ya faɗi ya mutu? Mutum nawa ne kuma rashin lafiya ya shekara 10, 20, 15 bai da lafiya kuma ya miƙe ya warke kuma ya ci gaba da tsawon lafiya da rayuwa. Da haka ashe rashin lafiya ba ita bace, ba tabbas ba ne ga mutuwa, mazinna ce ta mutuwa, amma ba dole ba ne don kai rashin lafiya mutum ya mutu. Don haka ya kamata wanda ya je gaida mara lafiya ya yi ƙoƙarin kula da waɗannan abubuwa, ya dinga nuna mishi zai samu lafiya, sa'an ana kankare mishi zunubi. Sa'an nan mai yiwa idan mara lafiya zama ya damu da addini, sai ka yana cewa gashi ba na samun sallar jam'i, ba na zuwa sallar asubahi, ba na yin azumin Litinin da Alhamis, ba na iya tashi da dare. Kai a matsayinka da wanda ka je gaida mara lafiya sai ka mai bishara. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa babu wani mutum da ya saba ayyuka na ƙwarai wanda tafiya ko rashin lafiya za ta hana shi wannan aikin na ƙwarai face an ba shi lada kaman yana nan muqim sahih, wato yana da lafiyar shi ko kuma yana nan a gida bai tafiya ba. Me ake nufi? Idan ka saba ayyukan alkhairi tafiya ta hana ka, za a baka ladan kaman ka yi abinka kana gida baka yi tafiya ba. Idan ka saba ayyukan alkhairi rashin lafiya ya hana ka, to za a baka ladan kaman kana lafiya lau ka yi ibadarka. Da haka wanda ya je gaida mara lafiya ana so ya yawaita tuna mishi irin waɗannan hadisai da ayoyin Alkur'ani nan ya samu sanyin zuciya. Sa'an nan kuma ana son idan ka je gurin mara lafiya ka ce mishi la ba'sa tahurin insha Allah, babu laifi insha Allah, za ka samu waraka, za ka warke da izinin Allah. Wa ya da'u lahu bishifa'i. Sa'an nan ka yawaita mishi addu'a, ainihin roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya je gurin mara lafiya ya wannan addu'ar, to Allah zai ba shi lafiya in dai ba ciwon mutuwa ba ce. Wace addu'a ce? Ka ce as'alullah al-azim rabbal arshil karim an yashfik, as'alullah al-azim rabbal arshil azim, as'alullah al-azim rabbal arshil karim an yashfik, har so bakwai. Matukar kai wannan addu'a so bakwai, Allah maɗaukakin sarki zai ba mara lafiya lafiya, wato zai warkar da shi. Abu na gaba, ka yawaita tuna mishi ainihin tuba da istighfari. So da yawa idan mutum yana cikin rashin lafiya yakan fita hayyacin shi, To kai a matsayinka na mai jinya ko kuma kai da ka je ainihin wato ziyartar shi, ka yawaita laƙana mishi tuba, domin ana samun sakaci sau da yawa wajen marasa lafiya. Sai kai mamaki mutum bai da lafiya kuma baya sallah, sai kwana biyu uku bai yi sallah ba. Wai me? Wasu saboda bai da lafiya. Rashin lafiya ba uzuri ba ne. Matukar hankalinka na jikinka to bai halasta a ce ba ka yi sallah ba. In za ka iya miƙewa a tsaye ka yi, ba za ka iya yi ba ka yi a zaune, in ba ka iya yi ba ka yi a kwance, a ɓangaren ka na dama ko a ɓangaren ka na hagu ko a rubda ciki ko a rigingine, duk yanda ka samu kanka sallah ba ta faɗi. Da haka kai da ka je gaida mara lafiya a yawaita tuna musu a yi alwala, in bai zai iya yin alwala ba ya yi taimama. Shi yasa garuruwan da suka ci gaba irin garuruwan Saudi Arabia, idan ka je asibitin Saudi Arabia zai baka sha'awa. Za ga mutum yana kwance a gadon asibiti kuma ga ƙasar taimama, ga ruwan alwala, ga alƙur'ani, ga wata shasha talabijin wanda ake ta yin wa'azi ana batun rahamar Allah da aljanna. Sai ga mutum zuciyar shi tana fita ga duniya tana komawa zuwa ga lahira. Me hikima? Ko da mutuwa ce mutum zai yi to sai ya zama ayyukan shi na alkhairi a ƙarshen rayuwar shi, wato ayyukan da ya aikata a ƙarshen rayuwar shi za zama ayyuka ne na alkhairi. Kaga ana kyauta zaton ya samu ainihin aljanna. Ya Allah ka azurta mu da aljanna kuma ka kare mu daga shiga wuta. Sa'an yana ga cikin abubuwa muhimmai idan Allah maɗaukin sarki azurta ka da ibadar gaida mara lafiya, to ka yi ƙoƙarin jawo hankalin shi daga duniya zuwa ga lahira da kuma kwaɗayin rahamar Allah. Ko da ka je yana ta maganan ban da lafiya, kasuwanci ya tsaya, a'a, ka dinga tuna mishi walal akhiratu khairul laka min al'ula. Gidan lahira ya fi ainihin gidan duniya. Sa'annan ya yawaita zikiri da istighfari da addu'a. Allahu akbar. Akwai wani babban malamin addinin musulunci a garin Madina, garin manzo, malam dan malam, Ashek Abdulrazak ibn Abdulmuhsin Nil Abbad. Wata rana na saurari karatun wannan bawan Allah yake karanta mana bayani game da falalar gaida mara lafiya da irin darussan da ake samu a gurin mara lafiya. Malam ya ce wata rana ya je gaida mara lafiya, sai ya tadda wani mara lafiya gashi a kwance a asibiti, ya ƙone ko ina a jikinsa. Amma babban abin da ya ba wannan malami sha'awa shine sai tadda mara lafiyan nan gashi a kwance, bai iya ɗaga hannun shi, bai iya ɗaga kanshi, amma yanda ya kwanta a haka ga ƙur'ani daidai fuskar shi, yana karanta alƙur'ani, gashi duk jikin shi ya ƙone. Ashek Abdulrazak sai ya kalli wannan mara lafiya ya ce, bawan Allah, ka haddace ƙur'ani? Ya ce ban haddace ƙur'ani ba. Ya ce to ya kake karanta alƙur'ani a haka? Ya ce ina karanta wannan shafin ne. Ya ce idan ka karanta shafin daga farko har ƙarshe ya kake? Ya ce abin da nake yi shine idan wani ya zo wucewa sai in ce ya buɗe min ɗaya shafin. Ya ce idan wani bai shigo ɗakin ba, ya ce to a yanda nake a kwance ina kallon alƙur'ani ina karantawa, sai in dinga hura fallon alƙur'anin saboda hannun shi ya ƙone ba zai iya ɗauko hannun shi ya buɗe ba, sai ya dinga hura fallon alƙur'anin yana alal misali har sai iska ta ɗaga fallon, sai ya bi fallon da iska har ya ainihin buɗe ɗaya fallon don ya karanta alƙur'ani. Allahu akbar. Haka ake son mara lafiya ya kasance. A lokacin da baka da lafiya ka yawaita zikiri da istighfari da karatun alƙur'ani, ko da mutuwa ce za ta zo maka sai ya zama ƙarshen aikin ka ya zama na aikin alkhairi. Shi yasa ya tabbata cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana addu'a yana cewa Allahumma ij'al khayra a'malina khawatima. Ya Allah ka sanya mafi alkhairin ayyukan mu ya zama a ƙarshen rayuwar mu. Wani daɗi ne ya kai a ce ka mutu kana karanta alƙur'ani? Wani daɗi ne ya kai a ce ka mutu kana istighfari kana addu'a? Da haka mara lafiya kamata a dinga tunatar da shi waɗannan ayyuka na alkhairi, karatun alkur'ani da istighfari da zikiri da roƙon Allah aljanna da kuma neman tsarin Allah daga wuta da kuma kyautata ma Allah zato. Duk wani aiki da ka samu kanka a ciki, duk wani yanayi da ka samu kanka a ciki, duk wani rashin lafiya da ka samu kanka a ciki, to ka kyautata ma Allah zato. Ka fahimci cewa Allah yana nufin ka da alkhairi ne. Malamai suka ce idan musiba ta same ka, idan kana so ka samu sanyi, ka tuna abubuwa guda uku. Tuna abubuwa guda uku zai taimaka maka samu sauƙin kowace musiba, rashin lafiya ne ko waninta. Na daga ciki suka ce Ka gode ma Allah da isa Allah ya jarabce ka da abin da ya shafi jikinka ko dukiyarka, bai shafi addininka ba. A lokacin da kake fama da rashin lafiya, ka rasa lafiyarka, to wani addini shi ya rasa. Wani yana musulmi ya koma kafiri, wani yana ahlu sunna ya koma ɗan bid'a, wani yana ahlu sunna ya koma ɗan shi'a, yana cikin mutane masu son sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wayi gari cikin masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ashe gara Allah maɗaukin sarki ya sa maka ciwon sikila, gara Ebola ta kama ka da ka koma ɗan shi'a, ya fi maka sauƙi. Domin wannan cuta ce ta jiki, wancan kuma cuta ce ta zuciya. Za ka koma kana sukan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alhali Allah maɗaukakin sarki yana cewa walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Haka bayan Allah suke na ƙwarai. Waɗanda suka zo bayan sahabbai cewa suke, ya Ubangiji ka gafarta mana kuma ka gafarta ma waɗanda suka riga mu da imani, kar ka sanya wani gilli a cikin zuciyarmu ga waɗanda suka yi imani. Kaga ahlu sunna suna son sahabban Annabi, ahlu sunna suna girmama surukan Annabi, yan shi'a suna zagin sahabban Annabi, suna sukansu. To ashe idan musiba ta same ka, ka gode ma Allah da Allah ya sa cutan nan ta same ka ta tsaya akan jikinka, ba ta shafi addininka, ka koma kana zagin bayan Allah da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Abu na biyu, ka tuna cewa babu wata musiba da za ta same ka face an kankare maka zunubi, kamar yadda hadisi ya gabata ba daɗewa ba. Abu na uku, ka gode ma Allah da isa cutar ta tsaya a haka. Alal misali, kanka yake tsananin ciwo, to ka tuna wani fa kanshi na ciwo kuma cikin shi na ciwo. Alal misali, mutum ya yi hatsari an yanke mishi kafa ɗaya, ya gode ma Allah da ya sa kafa ɗaya ce, wani kafafuwa biyu ya rasa, wani ya rasa hannaye. Da haka duk wata musiba da ka samu kanka a ciki, to akwai wanda ya shiga musiba da ta fita ka. Da haka idan mutum bai da lafiya sai ka dinga tuna mishi wannan, ya dinga gode ma Allah. Babu wani hali da zaka shiga ciki face wani ya gabace ka a wannan halin. Abu na gaba, idan aka ga alamar mutum kwanan shi sun zo karewa, alamar mutuwa, to ana so a yawaita laƙana mai kalimatu shahada, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan, yana ga cikin ladabi da ya kamata ainihin al'ummar musulmi mu lura da shi a lokacin da muka je gaida mara lafiya, shine ainihin umurtar shi da yin wasiya wacce take annafi'a. Yana ga cikin sakacin da muke, al'umma ba mu damu da wasiya ba. Sai ga mutum ya mutu ana bin shi bashi, mutum ya mutu yana bin bashi, mutum ya mutu ya yi alkawari, mutum ya mutu yana son a yi mai kaza, a yi mai kaza, amma bai yi wasiya ba, bai rubuta ba. To wasiya tana da matuƙar muhimmanci ga mara lafiya, ga ma mai lafiya. Insha Allah za mu ware halka ta musamman mu yi bayani akan wasiya da yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauke ta, da yadda sahabbai suka ɗauke ta, da yadda salafu na salih suke mu'amala da wasiya. Da haka idan mutum bai da lafiya, a dinga umurtar shi da rubuta wasiya da bayyana wasiya. Sa'an nan yana ga cikin ladabi mai muhimmanci a lokacin da Allah ya azurta ka da ibadar ziyartar mara lafiya, ba daidai ba ne ka je gurin mara lafiya ka daɗe a gurin shi. Idan ka je ka gaishe shi minti 1, minti 2, minti 10, ala hasab gwargwado, to sai ka bar gurin. Sai dai akwai mara lafiyan da yake so ya ga mutum a kusa da shi. Idan irin rashin lafiyan da yake son a ga mutum a kusa da shi ne, to babu laifi ka je ka zauna a tare da shi. Domin wani lokaci idan mutum bai da lafiya kuma aka bar shi kaɗai, sai kunci ya damai. Shi yasa kake ganin inda suka ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba, musamman ƙasar Saudi Arabia, wannan da Allah azurta mu mukan je aikin hajji ko umara, mukan gani a asibitinsu sai ga kowane ɗakin asibiti an sa talabijin, ga satellite, ga haramaini, ga ainihin masallacin Ka'aba, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana sa fina-finai waɗanda shari'a ta yadda da su, da 'yan waƙoƙi da karatun Alkur'ani da abubuwa wa'azuzzuka wanda zai ɗauke hankalin mara lafiya ya dinga jin kaɗaici, yana Samun annashuwa, ko kuma a kawo mai jarida da makamantan wannan. Da haka shi mara lafiya ana duba me yake so kuma mene zai cutar da shi, sai a nisanta. Domin akwai rashin lafiyan da bai son hayaniya ko sauti ko sallama ko magana bai so. Da haka wani ciwon sai an kulle ƙofa, sai an kashe wuta, sannan mara lafiya samu sauƙi. To don haka a matsayinka na wanda ya je gaida mara lafiya, duka lura da waɗannan abubuwan. Akwai abin da yake so, akwai abin da baya so. Shi yasa ake ganin in asibitoci akan yi tsari, akwai lokacin zuwa gaida mara lafiya, akwai lokacin da ake so mara lafiya ya yi bacci, akwai lokacin da ake so ya zauna kawai tunani ya dawo mai jikin shi da abubuwa makamantan wannan. To duk waɗannan ba wai tsari ba ne na bature ko na likita, a'a, musulunci ne ya zo man da shi. Sa'an nan ba a son yawaita zuwa gurin mara lafiya, ka je da safe, ka je da rana, ka je da dare. Allahumma sai in buƙata haka ta buƙata, kamar tsakanin mata da miji, kamar tsakanin ɗa da mahaifi, kamar tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin amini da amini da makamantan irin waɗannan. Ka karanta littafin Bahjatu Qulubul Abrar na babban malamin musulunci Imam Sa'idi, wanda Allah maɗauki, shafi na 92, za ka ga bayanai makamantan waɗannan. Da haka 'yan uwa musulmi, gaida mara lafiya ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake faɗa a cikin hadithi wanda Imam Tirmizi da Ibn Majah da Ibn Hibban suka rawaito da isnadi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: man aada maridan aw zara akhan lahu fillahi nadahu munadin minas sama'i tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man aada maridan, duk wanda ya je gaida mara lafiya, aw zara akhan lahu fillahi, ko kuma ya je kai ziyarar wani dan uwan shi don Allah, wani dan uwa ne na jini ko na addini, nadahu munadin minas sama, wani mai kira zai kira shi daga sama. Me zai ce mishi? Tibta, ka more, wa taba mamshaka, tafiyarka ta yi riba, ta yi albarka, wa tabawwa'ta min aljannati manzila, kuma ka samu gurin zama masauki a aljanna, ka samu ɗaki, ka samu gurin zama. Allahu akbar. Yan uwa musulmi, ashe gaida mara lafiya bayan ƙauna da rahama da jin kai, to gaida mara lafiya yana haifar da mutum ya samu aljanna. Allahu akbar. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da karantarwar shi da aiki da abin da muke karantawa. Yan uwa musulmi, na koro bayanai amma kuma mai ɗaukan shiri yana nuna min lokaci yayi. Dole in tattara wa ina wa ina in tsaya a nan, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya sa muna da rayuwa a darasi na gaba za mu zo mu shirya halka ta musamman akan bayani game da wasiya, domin mun karanta yanzu cewa idan aka je gaida mara lafiya umarce shi da yin wasiya, to za mu yi bayani akan wasiya bakin gwargwado. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.